Ya zo da safe ya ɗauke da yamma, ki rasa gane kan lokacin ma al'adarki. Shine yake rikita addini. Amma idan kina shan maganin wannan, kina shan maganin infection, zaki ga komai yayi miki normal ma, al'adar taki ta daidaita.
Wannan ta ce, salam malama, ina zaune sai na dinga jin ƙaiƙayi da wani ruwa kamar madara yana zubowa sosai. Ina jin zafi kaɗan kaɗan a ƙasa na. Wannan ma ciwon sanyi ne?
Eh, shine.
To, wannan ta ce, salam malama, da ina al'ada kwana 3 kuma yana zubowa da yawa, amma yanzu kwana 2 yake ɗaukewa sannan ba yawa.
To, wani lokacin ana samun lokacin al'ada kiga tana jujjuyawa, tana canjawa. Baran ma idan mace babban mace ce, shekarunta sun fara ja daga shekara 40 zuwa sama, za ki ga idan tana al'ada kwana 7 ko kwana 3 za ta fara koma kwana 2, kwana 1, kuma yawan zubar ma zai ragu. Ana samun wannan na farko kenan. Na biyu kuma matsalar infection tana saka al'adar mutum ta ringa yi, sai ma da kiga wani abu mai yauƙi yana fita, sai kiga ko in ka saka ma auduga ka ciro ta kamar sai ɗan alamar staining kaɗan, ba za ta irin jiƙe wannan da ka saba yi ba. Amma in ka sha magani ka wanke mara ka, shine zai ringa maka flushing sosai, komai yana fita. Saboda haka ina ganin sai ta gwada maganin sanyi in dai ta san ba girma ta fara yi ba, lokacin ta ne ya fara janyewa.
Wannan ya ce, assalamu alaikum, Ibrahim Bala, ni dai ina zaune da matata lafiya kuma ina jin daɗin zama da ita. Amma ko da tana da buƙata ta ba za ta neme ni ba, sai ni in neme ta, shine nake so a bata shawara.
To shikenan, idan tana so ba ta zuwa ta nema, kin gani ai kanta take cuta ko? Kai dai tunda kana neman ta, in kana so kana kai kan kana buƙatar ta, zaka kira ta, zaka neme ta, shikenan.
Gaskiya.
Amma ki sani da yawa maza suna son mace su a ganin su, kuma hakan ne wayewa ce ki je ki kai kanki ga mai gida har ki nuna sha'awar ki gare shi. Maza suna jin daɗi, wannan yana kuma janyo hankalinsu ga matayensu, yana kuma sa su farin ciki. Don haka ki ƙoƙari in ba kya yi ki fara.
Wannan ta ce, salam malama, ni ce ƙuraje suke fito min a gabana kuma masu tauri da ƙaiƙayi kuma yawa suke yi. Malama a taimaka min, fatan alkhairi daga Khadija Brigade Ƙaura Goje.
Maganin sanyi za ta nema.
Wannan ta ce, salam don Allah malama, idan mace ta kai shekara 25 ba ta yi aure ba, wai raguwa take, to me ya kamata ta yi idan za a yi aurenta?
Raguwa kamar yaya? Ban gane ba.
To, haka dai ta ce.
In baki gane ba sai ki wuce, ni ban gane raguwar da take nufi ba gaskiya.
To, wannan ta ce, salam malama, don Allah mijina na fitar dare tun ƙarfe 9 sai 1 zai dawo, a bani shawara.
To ina yake zuwa? Amma ya danganta, idan aikinsa ne haka za a fita 9 zuwa 1, kin gani bayan da zaki da shi, yana fita neman muku abinci. Idan kuma yana zuwa inda kima baki da dalili baki sani ba, sai ki yi haƙuri na farko kenan. Na biyu ki ta mishi nasiha kuma idan wani abu yake zuwa ko yawon banza ko neman mata ko dai wani abu wanda kima baki da tabbacin sa, kina ganin abun nan ba na kirki ba ne, ba na gaskiya ba, sai ki ta masa addu'a shari'a, Allah ya shirye shi, Allah ya ganar da shi ya daina. In kun zauna ba da faɗa ba, ki ringa ma addu'a, ki ringa masa nasiha da Allah ya bari, ba kya so kuma ban san dai inda kake zuwa ba wani, amma da daddaren nan duk maƙota sun bacci, kai ka zo ko ka buga ƙofa ko ka sa mukulli in kana da shi ka buɗe, kowa yana ji. Ka san yanzu kiwon mutum ake ba na dabba ba. Wata ran baka gudun a goranta a ƴaƴanka, ko ba wani abu kake zuwa kake wanda bai dace ba, an ga ka kai wannan lokacin a waje, dole a yi maka wata fassara. Irin haka zaki ringa gaya masa da sauransu cikin nasiha, Allah kuma ya gane da shi, Allah ya sa ya daina.
Wannan ta ce, salam malama, ni budurwa ce, na rasa budurci na a waje, ya zan yi na matse jikina in neme ki ne? Fatan alkhairi daga Fatima Jaba.
A'a, ko dan na faɗi na waccan yarinyar ne ba kar ta neme ni, kuma ko ina da shi ba zan bata ba. Wa ya ce ta je ta rasa budurcin nata a waje? Kin ga wannan ai shashanci ne ta je ta. Na ga irin wannan saƙonnin ma da yawa. Kin gani ai bai yiwu ba. Wannan rashin tarbiyyar ai da yawa yake. Allah ka shirya mana.
Wannan ta ce, fatan alkhairi gare ki anti baby. Dan Allah ina da tambaya, wallahi na kasance mai burin biyayya ga mijina tun kafin na yi aure, sai gashi na tsinci kaina a halin rashin kunya ga mijina, ko na yi yunƙurin in daina in na gan shi sai na kasa, ko kuma in ba shi haƙuri, amma hakan baya yiwuwa. Don Allah a bani shawara anti baby.
To, Idan kin san hakan da kika faɗa daidai ne kuma ba wani abu yake kike jin haushinsa ba haka kawai kuma ke masa rashin kunya, to akwai abu biyu. Idan kawai tsiye ce take tashi halinki nake ƙoƙari ki daina kuma ki ringa addu'a Allah ya shirye ki. Wani lokacin kuma ana samun ko irin jinnu haka su ringa tunzura mutum suna hana su zaman lafiya da miji. Kai sai ki ga mijinki ya zo ya shigo, akwai mata masu irin wannan su ji kawai su sun tsani mijin ko ganin sa ba sa sanyi. Yana fita kuma sai ki ji suna ta mararinsa suna son ya zo, amma in ya zo sai ki ji sai faɗa sai husuma. Wasu kuma irin samarin sinima na waje suke musu asiri dan kar su zauna lafiya, kar su kyautata wa mijin. Kawai da yake yanzu abin da nake so a sa a ranki ba komai ba ne ba kowa ba Allah ne, ki yi ta addu'a kuma ki riƙe azkar ɗinki na safe da yamma, kuma ki ringa yaƙi da zuciyar taki. Ko kin ji ba kya so ko kin ji ɓacin rai kawai ki danne duk abin da ya zo na alheri da kyautata ba, ki ringa ƙoƙarin yi masa. Idan kika yi masa ke ma Allah zai miki, zai kyautata miki.
Wannan ta ce, salam malama, don Allah ina so in san aƙalla sanyi yana kai wani lokaci kafin a magance shi. Zan yi aure ne bayan sallah.
To maganin sanyi dai kala kala ne, kuma kowa da irin nasa kuma da irin ka'idar yadda ake shan shi. Amma kamar ni maganin sanyin da nake bayarwa idan na bayar kwana 20 ake ana sha. Idan aka kwana 20 ɗin aka sha, Allah ya da kowane irin sanyi ne za a ji sauƙi kuma ana rabuwa da shi da ikon Allah. Da wuya a sha a ce ba a tafi bai tafi sanyin nan bai tafi gaba ɗaya ba. Idan kuma mutum har ya sha ya ji da ɗan wani abu alama zai ce ya ji sauƙi da wani alama, to kuma akwai wani mataki da akwai kuma ɗorawa a kai. Amma dai zai wuya a sha a ce ɗin ba a warke gaba ɗaya ba gaskiya, an sha ana samun lafiya.
Wannan ta ce, salam malama, Allah ya ƙara lafiya. Malama don Allah ni budurwa ce, ki taimaka min. Ƙuraje ne suke fito min da farin ruwa, sai ki ji wando na yana wari, Allah ya taimaka.
Ki ringa wanke wandon ki duk sanda kika ji wani abu ya zuba ki cire shi, ki wanke shi, kuma ki ringa yawan sa masa ɗan hypo ko Dettol haka kina ɗan wanke wandunan naki. Ki ringa yin tsarki akai akai, kar ki ringa bari danshin yana zuba yana zama miki a gaban ki. Ki nemi maganin sanyi mai kyau ki sha, ki kula da kanki sosai. Allah ya sauke.
Amin. Wannan ya ce, salam malama, ni matata daga bana nan sai ta haura katanga maƙwabta.
To.
Na yi hargagin har na gaji. Na a yi mata nasiha.
To ba kyau in kika fita ba da izinin mijinki ba, ko kuma tunda ya ce baya so kike yi, Allah yana jinki kuma yana ganin ki kuma ba zai bar ki ba. Dan haka ki ringa bin umarninsa. Tunda baya son yawan fita bai bar ki ba, sai ki kame ki zauna. Mace kimtsatsiya ma za ta kama da za ta kame a cikin gidanta, maƙota ma su fi martaba ta, za su fi daraja ta. Idan abin Allah sanya alkhairi ya kama ko abin jaje, ki gaya masa a gidan wani an kaza zan shiga, na san ba zai hana ki ba. Amma koyaushe ki ringa yawa maƙota wannan bai yiwu ba, bai kuma dace ba. Allah ya ganar da ki.
Wannan ta ce, salam dan Allah anti baby, idan mijina yana kusanta ta sai na dinga jin zafi kuma ina da ciki wata 6. Dan Allah ki taimaka min da maganin da zan sha, daga ɗalibarki.
Ina ganin akwai infection, maganin sanyi za ta samu.
Wannan ta ce, assalamu alaikum malama, a lokacin da na fara balaga saboda halin rayuwa na yi fasikanci, amma ba wanda muka yi jima'i da su. Yanzu Allah ya kawo min mijin aure, amma ƙirjin nawa ya zube kuma kamar ƙirgen dangi. Da fatan Allah ya mai da malama gida lafiya.
Allah ya kyauta, Allah ka shirya mana zuri'a.
Amin.
Allah ka ganar da mu.
Amin.
Allah ka ba mu ikon tarbiyyantar zuri'a mu. Ci gaba.
Wannan ta ce, don Allah a taimaka min da maganin ɗaukewar ni'ima. Sai ni'ima ta ta dinga ɗaukewa, gabana yana bushewa. Na gode.
Ke mun babbayar a baya amma za mu iya badawa.
Wannan ta ce, salam malama, wallahi ina cikin damuwa, wani saurayi na ne ya yaudare ni.
Kuma dai?
Muka je gidan yayan shi, da muka je ashe gidan ba kowa. Ya yaudare ni har ya afka mun, amma ban ga jini ba. Amma na buɗe ni kuma tun da ga sannan na ce ba zan aure shi ba tunda ya cuce ni. Gashi yanzu an kawo kuɗi na watan Maulidi. Dan Allah malama ya zan yi, gashi mama na ta rasu, ya yaudare ni.
Irin wannan kyasa-kyasan ana ta turo mana su a waya ba iyaka. Dan ya zama izina ga iyaye, shi yasa ma na ce kika karanta su. Ki karanta wasu daga ciki dan su ji. Iyaye dai kuna ji, iyaye mata, iyaye maza, kuna jin wannan masifa ba. Kuna ji, kuna tare da mu kuna ji. Don haka kuma yanzu kuka san matakin da za ku ɗauka kuma kuka san yadda za ku yi. Allah ka iya mana. Ci gaba.
Wannan ta ce, salam malama, mijina yana saurin kawowa. Ina son a gaya min wani irin magani ya kamata ya sha, daga Ummi Sharaɗa.
Maganin sanyi da na ƙarfi.
Insha Allah.
Wannan ta ce, Anti Baby, ni budurwa ce, ina fama da sanyi, kuma bikina saura wata ɗaya, ga ƙananun ƙuraje sun fito min, ga farin ruwa. Don girman Allah don Annabi ki taimaka min. Sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam. Eh, maganin sanyi ne. Za mu ɗan faɗi ko kala ɗaya da saura da yawa ne.
Da akwai.
To bari mu ɗan yi musu tsaraban, na ga kaman Eh, idan muka yi inda saura sai a ɗan ƙara.
lokacin ko.
Maganin sanyi, maganin ciwon sanyi na mata, garin tafarnuwa, saiwar raihan ɗaɗɗoya, ita ce rai ɗoyi, garin kanumfari da citta, saiwar zogale. Waɗannan abubuwa gaba ɗaya a haɗa su a dake su waje guda, sannan a riƙa ɗiban cokali guda ana dafawa ana sha kullum safe da yamma. Sannan a ɗebi wani a haɗa da barkono a yi yaji da shi a rinƙa cin abinci. Insha Allah ko da sanyi ya yi shekara 40 a jikinki ko fiye da haka za ki warke bi iznillahi. Haka nan mazaje masu fama da matsalar sanyin mazakuta idan suka yi wannan haɗin za su samu waraka da izinin Allah. Allah ka ba mu dacewa, Allah ka sa mu dace. Maganin ƙanƙancewar nono. Dalilan da suke kawo ƙanƙancewar nonuwa a jikin mace suna da yawa, amma mafiya faruwa daga cikinsu su ne jinya mai tsanani musamman a daidai lokutan farkon balaga, gadon dangi. Idan ya kasance yawancin matayen danginki kamar mahaifiya, kakarki ko gwaggonki suna da irin wannan yanayi, to ke ma hakan zai iya shafar ki. Yawan amfani da ƙwayoyin rage ƙiba ko kuma magunguna ba bisa ƙa'ida ba. Sirantaka, idan ke siririya ce sosai to nonuwanki za su iya zama haka, amma ba kowace siririyar mace ce take kasancewa haka ba. A daidai lokacin balaga akwai wasu sinadarai na ƙwayoyin halitta waɗanda jikin mutum yake fitarwa. Wani lokacin kuma ana samun matsala ne idan jikin mace ya kasa fitar da isassun hormones ɗin za su gabatar da wannan aikin. Na ma sai ga magani. Ki samu garin hulba ta asali mara gauraye, ki riƙa zuba cokali 2 a cikin kofi guda na madarar shanu kina gaurayawa, ki shanye kullum tare da zuma, amma fa ba madarar kanti ba. Ki samu man hulba original wanda aka kashe kamar daga Egypt sai ko Saudiya, ki riƙa shafawa a nonon naki. Insha Allah kina murtsuka kina shafawa sosai.